A wannan abun, baki da passion a harkar aikin, ba ki iya ba, tunda it's not like TV or radio, abu ne wanda za a je a ɗauko labaran, sannan za a tsaya za a rubuta. Duk ni nake yi fa lokacin, like ni kaɗai. So wannan taro da muka yi a 2021, mun yi shi ne shi ma na harkar entrepreneurs competition ne, national competition ne na mawaka. Mutane za su zo za su yi competing. So wanda ya zo like first five din na biyar, shi muka samu muka gayyato. Lokacin ana ce mai Fake Jason. To a wannan mujallar, shi ma face ɗin wannan mujallar, fuskar wannan mujallar na wannan shekarar, Yakubu Muhammad ne. So a daren kuma again another big challenge da aka samu, kin san ai concert ne, so it has to do with sound. Sai aka zo, komai fa an yi checking, komai yayi, komai was okay. Kawai a lokacin da za a fara wakan, kawai sound ɗin ya samu matsala. To wannan shine like biggest challenge ɗin da na samu a ranar da zan yi launching, because gaskiya abun ya taɓa ni. Mun kashe kuɗi a wajen hayan equipment, kuma an zo ba iya amfani da shi ba. Ba zan taɓa manta ba, a lokacin chief launcher ɗina wani ɗan siyasa ne, ana ce mishi Zaura.
Shi kan shi yayi covering komai.
So shi yayi launching ɗin magazine ɗin, yayi launching ɗinta at 1.5. Ɗaya daga cikin nasarorinmu zai iya kasancewa mun samu mun yi covering harkar bikin 'yar gwamnar Katsina da aka yi last year. Mun yi covering bikin 'yar Kwankwaso. Mun yi covering bikin Hajiya Baba Gana, like wata ake kira da sarauniyar gold ta ƙasar Hausa.